Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. A safiyar yau ne aka gudanar da jana'izar wannan babban bawan Allah wanda aka fi sani da Aminu S. Bono, wasu kuma sun fi sanin shi a ɓangaren director ko kuma ba da umarni ko kuma ɓangaren wato jarumi a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai. So mun samu wasu manya-manyan al'amura game da tarihin rayuwarsa, inda a yanzu za mu bayyana muku yadda ya gudanar da rayuwarsa da kuma abubuwan da ya mutu ya bari. Wannan bawan Allah ya mutu ya bar matarsa da kuma 'ya'ya, wanda ya bar gidansa nashi na kansa, ba a gidan haya yake ba. Kuma ya mutu ya bar motoci guda biyu da yara har kimanin guda huɗu. Matarsa guda ɗaya ce 'yar kimanin shekara 34. Sannan shi kuma kansa yana kimanin shekara 47. Mutuwarsa ta zo ba zata kamar yadda wasu da yawa suka yi matuƙar mamaki. Lokacin da ya mutu, wasu da yawa lokacin da aka ce ya mutu ba su yadda ba, duk da dai mutuwa gaskiya ce kuma ba a taɓa wasa da mutuwa. Wannan bawan Allah rasuwarsa ta zo da abin mamaki kuma abin bazata. Wanda da a ce kamar yana da abokin gaba ko kuma ya yi faɗa da wani a wannan lokacin ko kuma dai wani abu ya faru da shi kafin ya shigo gida, da tabbas da wanda ya samu matsala da shi da ba shi da yanda zai shiga, kuma dole sai an kama shi akan zargi da ake yi a kansa. Sai dai wannan bawan Allah ya mutu ya bar duniya lafiya ƙalau, kuma ba shi da abokin gaba, ba shi da abokin rigima. Domin mutuwarsa mutane da sun yi matuƙar mamaki. Lokacin da ya tashi da safe, ya tashi da lafiyarsa ƙalau, kuma ya tafi gurin aiki lafiyarsa ƙalau, ya dawo daga gurin aiki lafiyarsa ƙalau, har zuwa bayan sallar magariba bai dawo daga gurin aiki ba, amma daga dawowarsa lafiyarsa ƙalau, yana zama kamar abin da ya kamar wasa. Bai ma zauna ba, wasu sun ce ya zauna, wasu kuma sun ce bai zauna ba. A take a lokacin ya yanke jiki ya faɗi ya mutu. Tabbas mutuwarsa ta yi matuƙar baiwa mutane mamaki. Kafin mutane su zo kansa, ko mu ce 'ya'yansa da matarsa su zo kansa, tuni rai ya riga ya yi halinsa. Ana shirye-shiryen za a ɗauke a kai asibiti, makwabta suka ce rai ya riga ya yi halinsa, ma'ana ba shi da rai. Wasu da yawa sun yi matuƙar mamakin rasuwarsa. Akwai mutanen da yawa da suke son namba na, suke so za su ɗauki namba na domin ƙulla mu'amala mai ƙarfi da ni. Sannan kuma akwai waɗanda suke so za su tura wa iyalansa ta'aziyya. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar namba na domin kira na ko kuma miƙa wa iyalansa ta'aziyya. Sannan kuma bugu da ƙari akwai waɗanda suke harkar waƙoƙi, wanda suke so waƙoƙinsu su yi suna, su ma su zama celebrities, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa yanzu lokaci ya riga ya ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin buɗe mai sabon YouTube channel domin ya dinga ɗora waƙoƙinsa a kai. Sannan ina waɗanda suke harkar kasuwanci, wanda suke so bidiyoyin kasuwancinsu su yaɗu, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin buɗe muku sabon YouTube channel. Ina 'yan kasuwa wanda suke ina masu harkar comedy ko manyan manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai wanda suke so su ma su sanu, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa yanzu lokaci ya riga yayi, ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin in buɗe mai sabon YouTube channel. Sana a gurguje ban tsaya a nan ba, ina wanda suke amfani da YouTube channel ɗinsu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gidan shi. Domin magance matsalar YouTube channel ɗinku, ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. A gurguje bari mu koma ainihin ta'aziyar wannan babban jarumi, ko mu ce director, ko mu ce producer. Wannan bawan Allah ya mutu, wanda kowa ya nemi kyakkyawan zato kuma kowa ya nemi kyakkyawan wato ƙarshe. Kamar yanda hasashe suka nuna, wannan bawan Allah mutum ne na gari. Ku dai ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin cikakken tarihin wannan bawan Allah.